Tsoka ce ko ce ta ba shi ai.
Wai a azana ka fara gasa.
Za ku iya danna subscribe da ƙararrawa a shafinmu na Fara'a TV a YouTube domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Kazalika a shafin Facebook da Twitter za ku iya kasancewa da mu a kowane lokaci a Fara'a TV domin ganin dukkanin labaran da muke wallafa muku a kowane lokacin.
Sunana Honorable Awal Abdullahi Kilabi'a, Youth Leader, PDP, Gusau Local Government.
Na'am. To, a youth leader Gusau Local Government na jami'ar PDP, me za ka bayyana farin ciki, wani farin ciki kake ciki dangane da wannan nasara da a Dr. Dauda Lawal Dare samu jiya a kotun ɗaukar ƙara ta Sokoto?
Farin ciki ba ni ba, al'ummar jihar Zamfara gaba ɗaya. Tun lokacin da an ka ayyana Dauda ya samu nasara ga Court of Appeal, al'ummar jihar Zamfara kwansu da kwarkwata su sun ka hito sun ka nuna murna, wanda kowa in kana bako a cikin jihar zaka aza kilan ma an riga an yi zaɓen ya ci. Wannan murna ne wanda duk wanda baka ga yana cikin wannan murna ba, to ba jihar Zamfara ka so ba, ba kuma al'ummar jihar Zamfara har gaba ɗaya.
To na'am, wani ainihin kira kake ma al'ummar jihar Zamfara, musamman matasa wanda sun yi ƙaurin suna wajen a harkar sai da 'yancin su, suna bin 'yan siyasa akan kuɗi, wanda suke a ƙarshe sai su tura mota su tashi tabbasu da haƙi? Wani kira za ka ma matasa 'yan uwanka?
To, kiran da zan ma matasa shine an yi ɗai, an yi biyu, an yi kuma uku. Sun ga abun da ya zama masu sakamako kuma sun maimaita sun gani. Saboda haka abun da za mu gayi ma waɗanda ba su gane ba shine Allah ya sa ya gane da su, duk da dai sun ji ga jikinsu. Matasa sun waye kuma sun ankara kuma sun gano inda alƙiblar jihar Zamfara ta mai da gaba. Insha Allahu ba za mu yi fatan wata talalabiya ta ƙara jan su su faɗa ma gidan jiya ba.
To masha Allah.
Masha
Menene sunan?
Sunana Abubakar Manorashi.
Na'am, Malam Abubakar, to a me zaka ce dangane da wannan walima da Alhaji Bello Acha ya shirya saboda murnar cin nasarar Dauda Lawal?
Alhamdulillah, ni ina nan ɗaya da makila wanda ya kuwa farin ciki. Domin ƙungiyar shi ta Bello Acha Foundation ke shugabanci ta ya ciya mana ta yadda ita. So don hakan ga wannan kaga buki ne mu an kai mu kuma mu muke murna. Kuma wannan rana da Allah ya gwada muna, muna fata Allah ya gwada muna rana da kuma za mu sake dawo nan ku dawo murnar cin mun ci zaɓe da ƙarfin Allah.
To wani farin ciki kake ganin mutane su kan suna al'ummar jihar Zamfara suke nuna dangane da wannan nasara da aka samu?
Eh, ai nasarar da aka samu, su kansu murnar da suke nuna da shauƙin da suka yi na mahitaci da sun gani, suna zaton tana wurin Dauda insha Allah. Duk ɗan jihar Zamfara zai yi tutiya da wannan da ƙarfin Allah. Na.
To a wani kira zaka ma, ko in ce a wani tabbaci kake ba al'ummar jihar Zamfara na cewa idan suka yi zaɓi Dauda Lawal Dare ba su yi zaɓen tumun dare ba?
Eh, to insha Allah su da kansu sun sani, domin adilin mutum ne kuma dattijo ne. Abubuwan shi kamar wanda ka san wanda aka sauka ne don a misali da na yi ne an a wasan kan ko kowa kake ka san baka san wanda ya taɓa cin mutunci ko wanda ya taɓa wata magana. Mutum ne mai girmama kowane irin mutum, kowane kan zai ga ko babu wani ɗan Zamfara, musamman ma ko ɗan Gusau, wanda zai zo ya ce ga wani ranar da ya ji cewa Dauda ya taɓa cin wani mutunci na ƙasa gare ko na sama gare. Inda yana fata alheri ga kowa.
To wani kira kake ma al'ummar jihar Zamfara da su tabbatar da cewa a ganin cewa lokaci ne da hukumar zaɓe ta ba da damar kowa je karɓi katin jefa ƙuri'a wanda shi ne makaminsa da zai fitar da ɗan takara wanda bai yarda da shi ba, wani kira za ka ma al'umma domin su je su karɓi
Wannan magana na ji daɗin wannan tambaya da kamin. Lalle wanga ita abba muhimmiyar magana ga mutane da su tahi tsaye su an su katin nan, domin shi an makami gare su. Ana su ci ana yaki, to amma wanga shi ya yi ma makamin da za mu riƙa yanzu na illata mutum don shi a babban makami. Ka te ka zaɓi wanda haka so, Ka ɗebe batun jam'iyya ko wani abu, ka dawo ka zaɓi wanda ka san wanga mutumin ƙwarai ne. An tashi daga wannan Zamfara, ana kira ga mutanenmu da a tashi tsaye, kowa ya zaɓi cancanta, kada ya ɗauki cewa wai yana bin wani tsura haka kawai a ce ai mai abin da bai dace ba, bayan an ya gama ya kai kai ne kuma ya dawo na baki baki. A'a, ya tsaya ya zaɓi dattijo wanda ya san cewa insha Allah zai riƙa amanar da ta musu da al'amuransu. Eh, ina godiya.
Dauda alkhairi ne. To a ci gaba da gudanar da wannan walima da ainihin wato masoya Dr. Dauda Lawal Dare suka shirya, muna tare da wani ɗan kishin ƙasa wanda kuma ko in ce ɗan kishin Dr. Dauda Lawal Dare, wanda kusan shine shugaban wannan tafiya, wanda za ku ji sunan shi daga bakin shi. Menene sunan?
Sunana Alhaji Kabiru Abubakar Takace.
Alhaji Kabiru Abubakar Takace mai, al'umma da dama sun taru a wannan guri, mun tar ana ci ana sha nama da sauran lemuka. Shin kamar menene ake gudanarwa a nan guri?
Wannan abu yana da alaka da abun da Allah Subhanahu wata'ala ya wa al'ummar jihar Zamfara a jiya Juma'a, inda ake shari'a ta tsayawar Dr. Dauda Lawal Dare matsayin takarar gwamnan jihar Zamfara ƙarshen tutar jam'iyyar PDP, wanda Zamfara sun daɗe suna jiran wannan ranar domin bin doka da oda sa an kai cet. To a jiya ne da ka sani Allah Subhanahu wata'ala ya kaddare wannan babbar kotu da ke zaune a Sokoto ta yanke hukunci cewa ta aminta da jam'iyyar PDP tana da ɗan takara, kuma ta aminta da takarar wanda jam'iyyar PDP ta tsayar, Dr. Dauda Lawal Dare. Eh, wannan shine ya musabbabi. Kuma wannan buki na wannan walima na waɗannan raguna da kaga an yanke an gasa ana ci ya ta'allaka ne daga jagoran tahiyar ko kuma jagoran tahiyar su biyu, da Alhaji Bello Acha Gusau, sarkin yaƙin Gusau, da kuma Shahidi Mai Mota, amini ne, waɗanda su ne fitar da dukiyarsu sau ragunan ga kuma kowane lungu na jihar Zamfara gwargwado inda Allah kaddara su samu sun samu, sun ce a gasa a yi godiya ga Allah. Shi ma haka Alhaji Kabiru Mahai Abubakar ba a bar shi ba wurin sayan katim katim na biskin domin a rarraba makarantar Islamiyya ga ƙara su godiya ta Allah, Allah ya ba mu zama lafiya, ya ba mu cigaban jihar Zamfara. Wannan kenan alaƙar da kaga ana wannan bikin ga yanzu a nan Mutuwa Geji, majalisar mu da ke cikin garin Gusau a mazaɓar Sabon Gari.
To ganin cewa jiya aka yanke wannan hukunci, a yaya za ka bayyana irin farin cikin da al'ummar gari suka nuna da ma jiha gabaki ɗaya?
Wannan ne a kuda 'yan jarida ganin ku ne, kun san abin da kuka gani. Bancin jiraye ake na wannan abu, maza da mata, don fata ce ta alhairi aka wa Dr. Dauda Lawal, don bai taɓa shugabanci ba ko na kansila a jihar Zamfara mahaifa ta yi, sannan bai taɓa yin ɗan majalisa ba, bai taɓa riƙa kwamishina ba, ko SA ko special advisor ko DG, mukami ko wani iri ne a jihar Zamfara bai taɓa riƙa shi ba. Amma tare da kyakkyawar fatar da Zamfarawa ke mashi na cewa idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya arzuta shi samun kujerar gwamnan jihar Zamfara 2023, suna mai kyakkyawan zaton za a samu ci gaban nan da kai towa gaba na ilimi, na tsaro, na kasuwanci, na lahiya, na walwala da jin daɗi, da ci gaban shari'ar musulunci wadda tun tsohon gwamna, Gwamna Ahmad Sani da implementation ɗinta a koma da deputy gwamna kallon yana kwamishin lamuran addini, kowa ya ga yadda shari'a musulunci ta samu gata. Amma yanzu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Dr. Dauda Lawal da yadda Allah da taimakon Allah da riƙawa Allah da addu'o'in mu'minai zai riƙa wannan harkar shari'a ta musulunci gwargwado, ya bata kulawa kamar wadda take ko fiye da wadda an ka fara ta.
Ganin cewa Dr. Dauda Lawal Dare shi yake da nasara a wannan shari'a, kuma majority na al'ummar jihar Zamfara shi suka fi muradi, suka fi ƙauna, kamar me za ka ce ga wa'ancan 'yan adawa da su ainihin sallama cewa mai laya ainihin ya kiyaye mai zamani?
Ai kalmar adawa mu a jihar Zamfara, ga wanda a ɗan Zamfara mai son kishin jihar Zamfara, magana adawa ai babu ta. Kamar wanda wasu 'yan takara sun ka ce adibi cancanta, adibi kibla, adibi mahita ta alkhairi a jihar Zamfara ga halin da take ciki na matsalar rashin kwana lahiya lau da kuma rashin walwala ta kasuwanci da matsaloli na yau da kullum, rashin kiwo da harkar noma ta yi ƙasa. To ku dibi mahita. Shi abin da ya kaɗan daga cikin abin da ya sa aka wa Dr. Dauda Lawal da ta alheri ta 2020 ya zama gwamnan jihar Zamfara. In ka ɗauki ɓangaren noma, tun kamin ya san zai yi wata takara ko ta kasala ce, ya ɗauko gidan taki, babban kamfanin taki ya kawo cikin babban birnin headquarter don wadatar da jihar Zamfara da manoman jihar Zamfara da taki, kuma bisa ga sauƙi yadda baka samu shi ko wani irin kamfani ko ka ta waje. Ba shi ba, wannan harkar ilimi da kaji yayi magana, kamin ya san ya zama gwamna, Mutanen ABUG, ɗaliban ABUG, a tambaye su. Dattawan Zamfara da an ka ɗauki ɗayansu zuwa ƙasar waje don su yo digiri su dawo kyauta, mutum 200, a tambaye su. Mutanen Zakas, a tambaye su tallahi ga ilimi. Mutanen Abdu Gusau, a tambaye su ga harkar ta shahi ilimi. In ka dawo ɓangaren lahiya kuma haka ne, ɓangaren tituna haka ne, kuma cikin aljihu ne duk wanda a Zamfara bai san wanda an kai Dauda ya samu kwabo da ko biyu bai tara kuɗi.
Al'ummar jihar Zamfara da suke bibiyar wannan tashar, daga ƙarshe wani kira za ka yi musu
Ai kiran da za ni masu, ban san akwai wata shafa ga iskar da ka hurawa wadda kai da manuhohin Zamfarawa da abin da suke so na achieving da kuma kukansu da suke son Allah ya shahe masu, kamar wannan gidan talabijin. Domin wannan gidan talabijin Fara'a muna bibiye da shi, kuma al'umma na bibiye da shi, kuma amintuwanmu da shi yasa an muka gaito shi wurin wannan walima wadda sarkin yaƙin Gusau Alhaji Bello Acha da Shahidi Aminu ne suka shirya. Ba wai nan Gusau ba, a kotun local government, duk inda mutane suke gwargwado gwargwado sun yi ƙoƙari iya nasu ƙoƙari ta hanyar ba da tallahi na sadaka don a yi addu'a masallatai da makarantun ne don abin da ci jihar Zamfara ga lokacin su ne mahita ga jihar Zamfara. To sai kila ta nuna ga wanga bawan Allah. Kuma kaɗan daga cikin da za ka iya gano Dr. Dauda Lawal Dare shi mutumin kirki ne. Akwai wani aiki wanda duk wanda kan shi mumini ne. Duk duniya ba abin da ya kai ma ɗan Adamu son kuɗi, amma duk shugabannin da aka gare mu kaf, babu mutumin da talakawan jihar Zamfara suka san watan da yake hidda zakka kawai Dr. Dauda Lawal Dare. To hidda zakka cikin dukiya ba ƙaramin imani ne ba. Mai hidda zakka in ka bashi amana dukiyar ka bai ci. Amma sauran yan uwan da suke bi dan gwamna da waɗanda sun kai gwamna sun ka wuce da wasu ma sanatoci, don Allah yan Zamfara ku faɗa min wani wata suka hidda zakka nan ɓangaren harkar ta shahi bin Allah. Don haka na ganin cewa ga harkar shari'ar musulunci, Dr. Dauda Lawal Dare a jihar Zamfara ya san wata taso, ya san wata ke yanzu, kuma ya san tallafin da zai bayarwa ga waɗanda suka cancanci su ci gaba da ita, su ne uwayenmu malamai. Ɓangaren malamai, Dr. Dauda Lawal Dare ba sai ka ce mashi ba ga abun da zai musu wanda ya cancanta ga harkar addinin musulunci. Tabbas dan boko ne cikakke, dan dangi ne cikakke, sannan mai hulɗa ne da ƙasashen waje da cikin Najeriya. To don hakan ga zaɓen Dr. Dauda Lawal Dare matsayin gwamnan jihar Zamfara, wallahi zaɓe ne wanda da yadda Allah sai ya yi yan ruwa aiki kamar da yan ruwa yawa Kaduna aiki. To Dr. Dauda Lawal Dare sai ya yi shi, domin waye wasu su ma ba ɗaya ba, hulɗar su da ƙungiyoyin da ka taimaka ma al'umma na duniya ba ɗaya ba. Da wannan muka wa Dr. Dauda wata alheri da manufa ta alheri da ya mai kyakkyawan zato, ba gaibi ne muka fassarawa ba. A'a, wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizina. Don haka ga mu kyakkyawan zato, kuma an cika wa ɗan uwan musulmi kyakkyawan zato. Na biyu, su ɓangaren abin da ya shahi wasu shugabanni namu, muna fata Allah ka shiryar da su, muna fata Allah ka shiryar da su, ya za hannayen su abin da alkhairi ga jama'a. Wannan tahiya ta Dr. Dauda Lawal Dare ba tahiya ce ta cin mutuncin kowa ba, ba tahiya ce ta cin zarafin kowa ba, a tahiya ce ta ai maka bayani ka fahimci abin da ake ciki don ka zo a yi tahiyar da kai. Domin Larabawa suna cewa wa inna minal bayani la sihra. Don hakan ga wannan shine muka wa mutane bayani. Kuma daga cikin hirar da Dauda Lawal da ke da al'umma, yana ce mai social media kan ku rubuta man ƙarya, kan ku faɗi ƙarya a fili, ku faɗi gaskiya al'amari abu da ya domin ya ce muna, ko kuma ya ce mu social media gabana, ya ce annabi ya ce mutum ba zai kasance mai gaskiya ba yana bibiyar gaskiya har sai Allah ya rubuta shi abu ne mai gaskiya, ba zai kasance mai ƙarya ba mai bibiyar ƙarya har ya zama maƙaryaci ga Allah. Don haka ga al'ummar jihar Zamfara, musamman matasa, a ƙarƙashin jagorancin wannan tahiya ta walima ta roƙon Allah alkhairi ga Zamfarawa wadda Alhaji Bello Acha sarkin yaƙin Gusau tare da Aminu na Shahidi suke gudanarwa, to muna fata Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sanya dukiyarsu albarka, Allah ka albarkaci kasuwancin su, Allah ka ba jihar Zamfara zama lahiya, Allah ka mai kai da jihar Zamfara bisa ga turba ta zama lahiya, kuma Allah ka ingantar da tahiyar Dr. Dauda Lawal Dare, Allah ka ba da nasara wadda ba sai an kashi ko a dangare ba ko tsuntsu. Salamun salamun, a ta cikin lafiya a dawo cikin lafiya. Kuma Allah ka dakatar da wannan kashe-kashe da aka yi mana jihar Zamfara. Allah ka ɗauke wannan musiba ta kashe-kashe jihar Zamfara. Ya Ubangiji, ka sanya nasarar Dauda bisa ga dakatawa kashe-kashe. Illa ni makiyaya waɗanda suka bi jihar Zamfara su dawo su yi kiwo da shanunsu, sannan waɗanda suka hijira su dawo, sannan kowa ya koma gidajen shi, a samu zama lahiya. Shine fatanmu, shine gurinmu. Kuma A bi doka da oda. Duk abin da ya saba ma doka ta ƙasar mu Najeriya, mabiya a bi sannu da ita, kada a taka, kada a ci zarafin kowa, kada a ci mutuncin kowa, kada a zuba ma kowa da ruwa. Dauda na kira a mutunta dattawa, a mutunta matasa, a mutunta mata, a mutunta ƙananan yara, saboda kowane bawa baka san me an matsayi ne ga Allah ba. Bisa ga wannan ne muna wa Dr. Dauda Lawal Dare fata alkhairi, muna wa zuri'ar Dr. Dauda Lawal Dare fata alkhairi, muna wa masoyan Dr. Dauda Lawal Dare mata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masha Allah. Dauda alheri ne. Dauda alheri ne.
Za a yi. To jama'a masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, wato walima kenan da aka shirya ma wato Dr. Dauda Lawal Dare bisa nasarar da ya samu a kotu jiya a Sokoto. Shine kamar da kuke gani, masoyansa, wani wato ɗan kishinsa kuma mai ƙaunarsa yake wato ainihin ko kuma ya ainihin raba a raguna domin a yi walima domin murnar wannan wato nasara da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba wannan ɗan takara nasu a ƙarƙashin jam'iyyar adawa ta PDP. Kamar dai da kuke gani, jama'a ne suke ta ainihin wasgan nama kamar yadda masu kallo ke gani. Gashi nan dai walima ce babu kama hannun yaro ake ta ainihin wato cin nama kamar yadda aka ainihin gani. To don haka sai ku ci gaba da ainihin kasancewa da wannan tasha tamu ta wato Fara'a TV domin ganin dukkanin abubuwan da suke wakana a wannan guri. Kamar da yadda kuke gani, ga ainihin Honorable Bello Achana, wanda kuma shine cikakken ɗan kishin Dauda Lawal Dare, wanda ya ainihin wato assasa ita ainihin wato wannan walima kamar yadda kuke gani, ya kuma ɗauki wato nauyinta. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin labarto muku abubuwan da suke wakana a daidai wato wannan wuri.
A'a, bishi gaba ce ta zaɓe. A'a. Ba ga shi ba.
Koma ma gaskiya, Zamfara sai Dauda Lawal Dare. Mu ko raba mu da 'yan kashe ƙasa. Zamfara sai Dauda Lawal Dare. Mu ko raba mu da 'yan kashe ƙasa. Zamfara sai Dauda Lawal Dare. Mu dai mun koma ma gaskiya. Zamfara sai Dauda Lawal Dare. Birni da ƙauye sai suna faɗin. Zamfara sai Dauda Lawal Dare. Birni da ƙauye sai suna faɗi. Zamfara sai Dauda Lawal Dare. Mu dai mun koma ma gaskiya. Zamfara sai Dauda Lawal Dare. Mu dai mun koma ma gaskiya. Zamfara.
To kai, nuna ma magana da to za a haɗa wutar da ce wanga bulan zai yi ne rago za mu haɗa. Gaban gona a ɗan jera ya nuna mai baki zai yi na mutane ne, shi midda man da na mutane ne. Abin da za a yi yau za a yi shi. In ba za ku yi wanga aikin mutum mai gidan ma bai bari ku zauna. To ba abin da wancan bulan zai ya nuna mani na. Wani ne na zuwa yi ne. Wallahi. Saboda shi wannan gashi irin wanda ne masu sojoji ne ba su wajen waye. Sa 3 muka gyara mu. Sai 3:30 na dare muka tsare aka ce mu kwana da kowa gida. Inda an yi nufin wa zai zai da yawo. Shi ne yawo da dare ba zai
Mai halin arziki, sarkin yaƙin Gusau.
Angon ta mabuwa ya duka, sarkin yaƙi kana ne, ya Rabbana shi ƙara riƙa ma.
Sarkin yaƙin Gusau, mai halin arziki, sarkin yaƙin Gusau. Zaune da girma, tsaye da girma, ko da gani ne ka ga sarauta. Sarkin yaƙin Gusau. Zaune da girma, tsaye da girma, ko da gani ne ka ga sarauta. Sarkin yaƙin Gusau.
A yaro bai